Kai ka kalli selfie da kyau, ka san akwai hauka a ciki. Wallahi malam, wani Instagram ɗin shi yanzu ya kai hoto ya kai 500 nashi. Hoto 500 mutum ɗaya. In ya zo gindin bishiyar gidan wanda ya koma haka, ya karkace, ya murmushi ba kowa, ya wani murmushi fiyo ya ɗauka, ya na yi kyau, sai ya tura can. In ya ce can kuma ga wani gida an sabon fenti, nan ma sai ya karkace ya ɗauka. A to wannan tsakanin da Allah ba fassara shi da hauka, me za a fassara shi da shi? Kuma sai ka to in an yi wannan, mai amfani me yake samu a ciki? Akwai wani amfani a ciki? Sai dai cuta ma. Ka san cutar za ka samu ma shine wani zai ka kyau sai maka kambun baka, ce kai yaran nan akwai hanci, kai wannan ya iya tsayuwa, kayan nan sun yi. Bai san sunna ba. Da ya san sunna ne sai ce barakallahu fi. To amma bai san sunna ba, irin ka ne kai ma maƙiyin sunnan annabi, dan salfi. Wallahi malamai sun taimaka wannan masifa, wallahi tallahi. Har malamai, wai malami zai sallar juma'a, wai ranar juma'a wai ya hoto gashi yana buɗe baki, yana buɗe baki da cayi da chip da wane ne. Wai malami liman ya ɗauka ya sa a duniya wannan. To me kake tsammani sauran mutane za su yi kenan? Malamai su san matsayin da suke Allah ajiye su a ciki, su ne gata, su ne mutane ke koyi da su. Wallahi Allah, abu akwai ciwo da takaici halin da ake ciki, ciwo da takaici malam. Waɗanda su ja mutane hanyar da ya kamata su ke fara buɗe hanyar da bata kamata ɗin ba. Na fatan fahimci wannan abun. Malamai sun yi hoto, in kai kayi hoto, shi kuma jahili me zai yi? Ninki ba ninki zai yi, ba zai tsaya nan ba, tunda malaman dama can kai ne daga baka yi ba, yana harar ka ga zaka bashi dama ko baka bashi ba. Sai ya ga baka ba da dama, to shi ma sai ya koma gefe. Kana yi sai ce masha Allah. Shi sa malamai suka ce daga cikin abin da ke sa biɗa ta zauna ta ƙi mutuwa a duniya shine amalul alimi bil biɗa. Idan aka samu malami aiki da biɗa aka gan shi da ita, to shikenan ya sa mata hannu ne akan wannan abin. Na fata kun fahimta. Da haka yan uwa mu kiyaye tsakanin da Allah. Allah shi yayi.